A ina ka samo wannan maganar? Wa ka taɓa ji ya faɗa? Wa ka taɓa gani ya rubuta? Wa ka taɓa gani ya rubuta?
Ya Allah, Allah, karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa.
Wannan maganar "Ya Allah, karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni ranar gobe kiyama", a ina ka taɓa jinta? Wa ka taɓa gani ya rubuta? Wa ka taɓa gani ya faɗa? Wa ka taɓa ji ya rubuta wannan maganar cikin malamai? A ina ka taɓa karantawa? Kawo littafin da kaga wannan maganar, ɗauko ka karanta mana. Duk wani littafi na tauhidi na duniya da ka sani, ɗauko karanta mana. A tafiya ta sunna, wane ne ka taɓa jin ya faɗi wannan maganar? Idan da kunnen ka kaji, danna mana sautin wani malami ne kaji ya faɗi wannan maganar. Wannan maganar da ka faɗa, ina ka ji ta? To ka gani, ka ga bambancin tafiyar sunna da tafiya ta Tijjaniya. Inda a Tijjaniya ne ko a Shi'a ba matsala, duk abin da ka faɗa ba wai sai an ce ka kawo hujja waye koya maka ba. Amma mu a nan tafiyar sunna sai mun tambaye ka waye koya ma, waye koya maka wannan, waye koya ma, a ina ka ga an rubuta, a ina ka tarar da wannan maganar, wa wannan malami ya faɗa. Kun san jama'a, a lokacin da Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shekara 3 da ta wuce, lokacin da ya fito ya ce ba ma neman taimakon Tijani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon abin nan Usmanu Dan Fodiyo, ba ma neman taimakon wane ne. Ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma neman taimakon sa in muka shiga bala'i, Allah kaɗai muke kira, muke neman taimakon Allah. Kun san yan bid'a da suka tashi masa sharri, sai suka canja zance, sai suka ce ya ce baya son ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai maza da Idris ya fito ya ce a ƙarya ƙarya kuke yi. Maza sai ya fito ya ce ƙarya kuke yi, ni ba maganar ceto nake yi ba, ina maganar al-istighatha fi shiddati bi ghairi Allah azza wa jal. Yace ƙarya kuke, ba za ku canja min topic ba, ba maganar ceto nake yi ba. Yace ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna roƙon Allah ya samu cikin waɗanda manzon Allah zai ceta, muna roƙon Allah ya samu cikin waɗanda manzon Allah zai ceta. Dr. Idris ya ce musu ƙarya kuke min, ƙarya kuke min, ni ba maganar ceto nake ba, ina maganar istighasa ne. La nastaghisu bi rasulillah, inna ma nastaghisu billah. Ba ma neman agajin kowa cikin bala'i sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane jama'a? To amma shi wannan matashi, saboda kaga combating ne, kuma bai tsaya yayi karatu ba, ya baro Tijjaniya ne ya dawo sunna. Ba wai muna gwasale shi ko muna abin nan buge masa gwiwa ba, ba kuma muna ƙin ƙarfafarsa ba, a'a, muna maraba da shi, muna ƙarfafarsa, muna kuma nuna, muna kuma gaya masa cewa wannan abu da ya ma ya nuna jarumi ne shi. Mutumin da zai zama akan ɗariƙar Tijjaniya ya wayi gari ya ce wa jama'a yau na dawo sunna, wannan jarumi ne. Da haka muna yabansa, muna ƙarfafarsa, ba gwasale shi muke yi ba. Amma ita tafiyar sunna, Malam Husaini, sai ka yi karatu, sai ka yi karatu. Duk abin da ka kawo kuma sai ka nuna inda ka same shi a littafi. Wannan maganar da ka faɗa, ina ka same ta? Wannan maganar da ka faɗa cewa ba ka fatan, bari ku ji.
Daga cikin 'yan bid'a da malaman tsubbu da jahilan musulmi. Ya Allah, Allah, karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa.
Ya Allah, kakka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni ranar gobe kiyama. To kaga shi a tunaninsa, a jahilcinsa da rashin saninsa, shi gani yake wato mutum ya fada cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kasance cikin matsala. Wato waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ceta su ne waɗanda suka tsinci kansu cikin matsala. To sai ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsame su daga wannan matsalar. To shine yake addu'a kar ma ya shiga matsalar, bare ya buƙaci ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan jahilci ne, saboda ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai keɓanci mutanen da suka tsinci kansu cikin matsala ba. Ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har Annabi Ibrahim alaihi salam, abul anbiya kenan, Anbiya wanda yayi jihadi kan tauhidi, babu wani annabi da yayi jihadi irin na Annabi Ibrahim akan karantar da tauhidi da yaƙar shirka. To ko Annabi Ibrahim sai ya samu shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sallallahu alaihi wasallama har dabbobi, ina fata muna fahimta, kowa sai ya ci. Sai mu ce ati Muhammadan alwasilata wal fadila. Sai mu ce wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan shine al-maqamul Mahmud. Ranar gobe kiyama kowa sai ya shiga, har Annabi Ibrahim alaihi salam, Khalilur Rahman, shi ma sai ya shiga rumfar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in aka ce ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ana nufin wai waɗanda suka tsinci kansu cikin matsala sun cancanci shiga wuta su ne sai su kaɗai ne in ana maganar ceton manzon Allah. A'a, ba su kaɗai ba ne. Ceton manzon Allah ya wuce wannan. Kai har muminai bayan sun tsallake siraɗi, akwai wani wuri da ake cewa ƙantara, yuhbasuna ala qantara, wal qantaratu hiya tarafu sirati mimma yali aljanna. Can tsallaken siraɗi, in ka tsallake zaka tafi aljanna, to daidai wannan wurin sunansa ƙantara. ‘Yan aljanna idan suka tsallake siraɗi, wa in minkum illa wariduha, idan kowa ya gama tsallake siraɗi, ‘yan aljanna suka tsallake, ‘yan wuta suka faɗa wuta, to bayan an gama tsallake siraɗi za a taru sai a yi kisasi tsakanin ‘yan aljanna. Idan wannan mumini ne mai tauhidi ya taɓa zagin wannan, sai a karɓi haƙƙin wannan a wajen wannan, a yi musu hisabi a tsakaninsu. Idan aka gama, saura mai saura su shiga aljanna. Sai suka zo sai su tara aljanna a rufe take. Shine Allah ta'ala ya ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha, sai Allah ya ce wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Kaga hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, in suka zo za su tarar da aljanna a rufe, ba za a buɗe musu ba sai Annabi Muhammadu ya zo sallallahu alaihi wasallama. Shi kadai zai taɓa ƙofar, a ce waye? Ya ce ni ne Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Shi kadai ne zai faɗi sunansa, a ce kai ne kadai zaka fara taɓa ƙofar a buɗe. To wannan ma ceto ne, wannan ma ceto ne ga 'yan aljanna. In bai zo ya ƙwanƙwasa ƙofar ba, nan za a tsaya ala qantaratin, ala tarafin lisani mimma ala tarafis sirat mimma yalil janna. Anan za a taru, ba mai ba wanda zai samu damar shiga aljanna sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce gaba ya ƙwanƙwasa ƙofar, sannan za a samu shiga aljanna din. Ina ba da muna fahimta. Da haka wannan yaro Husaini ko Dr. Husaini a Libya, tsakani da Allah, tsakani da Allah muna gaya maka nasiha fi sabilillah. Ba kyararka muke yi ba, ba kyamatarka muke yi ba, amma gaskiya in dai sunna zaka yi, je kai karatu. In dai sunna zaka yi, je kai karatu. Kowace biɗa zaka iya yi ba sai ka yi karatu ba, banda sunna. Ita sunna sai ka yi karatu, karatun kuma na gaske na fi sabilillahi. In kai na bogi ma ba za ka iya ba. In kai na bogi ma, in ka fara sunnar za in ka yi ko ka je tsakiya ma sai ka dawo. Sai ka yi karatu na gaske sannan za ka iya yin da'awa ta sunna. Da haka magana ta gaskiya, wannan yaro Husaini, mune ma nasiha ka ajiye komai ka je kai karatu. Haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ballighu anni walau aya wa haddithu an bani isra'ila wala haraj. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko aya ɗaya ka gane ka je ka isar. Eh, haka ne mana. Duk abin da ka gane na addini ko mai kankantarsa, ba a ce sai ka zama bujimin malami, sai ka kai Ibnu Taymiyya ko sai ka kai ilimin ka ya kai kwano kaza ko buhu kaza sannan ne zaka fara da'awa ba. Ba haka aka ce ba. Ko abu ɗaya ka sani game da addini zaka iya isarwa. Haka ne, wannan maganar haka take. To amma ya zama na duk abin da zaka isarwa mutane Ka tabbata cewa ilimi ne, ka je ka karanta shi a littafi, ka ga malamai sun faɗa, ka ga gurbinsa cikin addini, cikin Ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai ahlus sunna. To sai ka ɗauko, sai ka isar wa mutane. Amma ka zauna kana magana da ka zauna kana tunani, kana faɗa kawai saboda ana arahar data a Libya. Mutanen Libya, wai data ce take arha a Libya ko yaya? To in ma dai arhar data ɗin ne, to duk arhar da ake ta data, ka san abin da zaka yi, kai ta downloading da ita, ka san abin da zaka yi da datar ka. Kada ka dinga hawa ka ce zaka yi magana game da addini. Sai ka samu abin da ka sani. Buɗe littafi zaka yi, ka ja baki, ka karanta, ka fassara. Wannan nasihar duka za ta yi musu amfani. Kar ka kuskura dan kana da data ka dinga malintar da kanka a social media. Kar ka kuskura dan inda kake data tana arha a garin da kake, ka zo ka dinga maganarsa. Na ce shi wannan matashi Dr. Husaini da muke magana, maganarsa tana da ɓangaro cikin halin da zan buƙaci manzon Allah ya ce. Wannan magana tasa cewa ya Allah kar ka kai ni cikin yanayin da ko halin da zan buƙaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cece ni, wannan magana jahilci ne, jahilci ne mai munin gaske, jahilci ne mai haɗari, kuma magana ce da wajibi ne akan wannan yaron ya fito ya janye ita wannan magana tasa. Wannan abu na farko kenan. To amma akwai wata magana da yayi, amittakhadhu min dunillahi shufa'a. Sai Allah ta'ala ya ce qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun. Sai Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ard thumma ilayhi turja'un. Wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Kaga ɓangaren da yake cewa ba a roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ceto, wannan gaskiya ne. Allah kaɗai ake roƙa ceto. In ka roƙi manzon Allah ceto, ka yi shirka. Ba a roƙon manzon Allah ceto, saboda ba wanda ya mallaki ceto ɗin sai Allah. Ba wanda ya mallaki ceto sai Allah. Allah subhanahu wataala ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min zahir. Sai Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la. Kaga ceto ba a neman sa kenan wajen kowa sai Allah subhanahu wataala. A wani waje Allah subhanahu wataala ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Ko kuma wa kam min malakin fis samawati wal ardi la tughni wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ya ce mala'iku nawa ne a sararin samaniya, amma ceton su bai da amfani sai idan Allah ya ba su izini. To kaga ba wanda ya mallaki ceto sai Allah. Ba wanda ya mallaki ceto sai Allah. Ba a yin ceto sai da izinin Allah. Ba wanda kuma ake ceta sai wanda ya mutu akan tauhidi. To kaji maganar ceto. Ba a yin ceto, wanda za su yi ceto sai Allah ya ba su izini. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa ba zai iya yin ceto ba ranar gobe kiyama sai Allah ya ba shi izini. Saboda qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ard. Saboda ceton na Allah ne. Shi ma manzon Allah ba zai iya yin ceto ba sai ya nemi izinin Allah. Sai an ce masa irfa ra'sak wa sal tu'ta washfa tushaffa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, Allah ya bashi izini yayi ceto, sannan zai yi ceto. Mala'iku ba za su yi ceto ba sai Allah ya ba da izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya ba su izini sannan su ma za su yi ceto. Allah ya ce man zallazi, Allah subhanahu wataala ya ce.
Allah subhanahu wataala ya ce man zallazi wala yashfa'una illa liman irtada. Cikin Ayatul Kursi kuma Allah ya ce me? Ayatul Kursi Allah ya ce me? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Man zallazi, wa ya isa yayi ceto a wajen Allah, illa bi izni, ba tare da izininsa ba. Al-istifhamu lil inkar, ay la ahada yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai yi ceto wajen Allah sai da izinin Allah. To kaga kenan waccan magana tasa ta biyu, shi fa wannan yaro nake magana, shi Husaini, maganarsa ta biyu da ya ce ba wanda ake roƙa ceto sai Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama roƙonsa ceto shirka ne, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne abin da ya faɗa. Haka Ƙur'ani ya tabbatar, haka sunna ta tabbatar. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a roƙonsa ceto, sai dai ka ce ya Allah, muna roƙonka ka samu cikin waɗanda manzon Allah zai ceta. Ya Allah, ka azurta mu da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba wai ka roƙi manzon Allah kai tsaye ba, saboda shi ma manzon Allah bai mallaki ceton ba. Qul lillahi shafa'atu jami'an lahu mulku samawati wal ard. Allah ya ce qul, ka ce musu ya kai manzon Allah, lillahi, na Allah ne shi kadai, ash-shafa'atu, ceto, jami'an, gaba ɗaya lamarin ceto na Allah ne. Lahu mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa, kama yanda mulkin sama da ƙasa na Allah ne, to ceto ma na Allah ne. Summa ilaihi turja'un, sannan kuma ga Allah kaɗai za ku koma, makomar ku ga Allah take. Amittakhadhu min dunillahi shufa'a. Allah ya ce yanzu sun riƙi wasu mutane koma bayan Allah suna neman ceto a wajensu. Amittakhadhu min dunillahi shufa'a, yanzu a wajen wani Allah suke neman ceto. Sai Allah ya ce manzon Allah qul, ka ce musu, qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun. Ka ce musu kuna neman ceto daga wajen wani Allah, ko da wannan wani Allah bai mallaki komai a sama da ƙasa ba. Wasu ma da kuke roƙo gumaka ne, itatu ne, duwatsu ne, la yaqiluna, ba su san ma me kuke ba, amma kuna neman ceto a wajen su. A wajen Allah kadai ake neman ceto. Jama'a, Allah ya sa kun fahimci wannan gabar. Wannan gaba ce mai muhimmancin gaske, saboda ba duk abin da Husainin ya faɗa ne ba daidai ba. Da Husaini, wannan yaro Husaini Libya ko Dr. Husaini Libya, da ya ce ba ma neman ceto wajen manzon Allah, haka ne, ba ma neman ceto wajen kowa sai Allah. Ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ranar gobe kiyama, shi ma wajen Allah muke nema, shi ma wajen Allah muke nema, ba wajen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Idan ba ranar gobe kiyama bayan an tashi kowa daga kabarinsa ba, da mutane za su ranka ya su je wajen Annabi Ibrahim ya ce musu yana da uzuri, su tafi wajen Annabi Nuh suna neman ceto ya ce yana da uzuri, ya ce ku tafi wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce yana da uzuri, ya ce ku tafi wajen Annabi Isa, Annabi Isa ya ce ku tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutane su ɗunguma su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ce masa ishfa lana, nema mana ceto wajen Allah. Wannan zai faru ne a farfajiyar kiyama bayan kowa ya tashi daga kabarinsa.